Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wannan labaran suka kasance a halin yanzu, da kuma yadda za ka ji mai sauraro al'amura da dama suke kasancewa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, duba da yadda ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a yanzu haka yake ta ƙaruwa, duba da irin yadda shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani ya damu da ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Burinsa a kodayaushe shi ne ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta samu ci gaba. A yanzu haka mai sauraro ka biyo mu har ƙarshen bidiyon nan domin za ka ji cikakkun rahotannin da za mu kawo maka a halin yanzu dangane da al'amuran da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, da kuma yadda al'amura suke tafiya, da kuma yadda shugaban ƙasa Birgeniya Janaral Abdurrahman Tchiani zai kawo ci gaba a nan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za ka ji wani ci gaba da shugaban ƙasa Birgeniya Janaral Abdurrahman Tchiani yake shirin kawowa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sai dai mai sauraro, a yanzu haka ka san cewa mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin suna yabawa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janaral Abdurrahman Tchiani akan irin al'amuran da yake gabatarwa, sakamakon yadda wasu suke ganin cewa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta zamto abin kwatance, duba da irin yadda duk wanda ya ga halin da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar take ciki a yanzu haka sai ya yi matuƙar mamaki, domin kuwa kafin juyin mulki ƙasar a hargitse take, wasu ma ba su taɓa tunanin cewa soja zai gyara ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ba, sai ga shi kuma Birgeniya Janaral Abdurrahman Tchiani ya ba wa mutane mamaki domin inganta tsaron ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da lafiyar talakawan cikinta. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga cikakkun rahotannin nan, ka tsaya ka saurara, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu a dangane da al'amuran da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Jamhuriyar Nijar ɗin a wani jawabi da ya yi yayin da ya karɓi rahoton ƙarshe na babban taron ƙasa da aka gudanar a watan da ya gabata da nufin ɗora Nijar ɗin kan sabon seti. Shugaban ƙasar Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya yi kira ga 'yan Nijar da su kasance masu haɗin kai da yafewa juna, inda ya ce ƙasa ba ta iya ci gaba idan mutane na cike da fushi ko gaba a tsakaninsu. Sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na yi wa wannan jawabi na Janar Abdurrahman Tchiani wata fassara, ganin cewa da dama daga cikinsu na jiran ganin an hukunta waɗanda ake ganin sun aikata manyan laifuka a baya, musamman ma na almubazzaranci da almundahana da dukiyar ƙasar. Wakilinmu na birnin Yamai, fadar gwamnatin Nijar ɗin, Salisu Bukari na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Kalaman na shugaban kasa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, duk da cewa mutane sun taba sosai yayin da ya yi su, amma kuma daga bangarori da dama, musamman a shafukan sada zumunta da sauran wuraren fira, mutane na ci gaba da aza ayar tambaya kan batun na yafiya da manta abubuwan da suka wakana da kuma barin mugunyar gaba da shugaban yake nufi.
Gardons à l'esprit
Ya ce, mu sa hankalinmu cewa yanzu fa ba lokaci ba ne na gaba da juna ko wata mugunyar adawa da ba ta da wani amfani. Duk abin da za mu yi, mu yi shi ne kan hanyar da ƙasar mu za ta amfana, domin ba mu da abin da ya fiye mana wannan ƙasa ta Nijar. Babu ƙasar da ta ci gaba cikin rabuwar kanu da kokowar ɓangaranci. Don haka, da ku waɗanda muka gayyato a nan da sauran 'yan ƙasar Nijar gabaki ɗaya, ina kira a gare ku kowa ya koyi wannan aƙida ta yafe wa juna. Lalle akwai wuya, amma kuma hakan shine ya kamata.
Zancen ƙasa ne laabu sanni no haala leydi noon.
Sai dai kuma tuni waɗannan kalamai na shugaban ƙasa suka tayar da sabuwar muhawara, inda kowa ke furta nasu kalamai mabambanta, yayin da wasu ke goyon bayan kiran na shugaban ƙasa, wasu kuma na nuna adawarsu da hakan, da ma waɗanda ke ganin cewa kalaman sun saka su cikin rudani na sanin menene shugaban yake nufi da hakan. Habila Rabi'u mai sharhi ne kan harkokin siyasa da zamantakewa, kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka goya wa hukumar mulkin soja ta CNSP baya tun bayan da ta ɗauki mulki a ƙasar ta Nijar.
Ni dai jawabi ne wanda zan iya cewa shine jawabi na farko da ya sani cikin rudani, wanda a cikin shi akwai kalmomin da zuwa yanzu na kasa fahimtar me suke nihi. Magana ta a yahe da kuma a manta abubuwan da suka faru, wannan kalmomin sun sani rudani matuƙa, kuma har yanzu ban fahimci ban mi shugaban ƙasa yake nihi da wannan kalmomin.
A ɓangaren 'yan kwadago, ta bakin Gamace Muhammadu, ɗan ƙungiyar farar hula kuma shugaban ƙungiyar kwadago ta Itan, ya ce shi ma dai kalaman na shugaban ƙasa sun hargitsa masa lissafi domin ba su fahimci inda aka nufa ba.
Ya kazance 'yan Nijar su yi baki guda tun da an kai juyin mulki, 'yan Nijar kashi 80 don an haɗa kai, duk mutane sun zan uwa ɗaya uba ɗaya. Kenan goyon bayan da muka kawo musu mu don su hiddo muna haƙƙin mu ne ga wanda suka cuci Nijar. Akwai wanda suka saci kuɗi, akwai wanda suka ɗauki bindiga suka halbi mutane, akwai wanda suka yi ta'asa wanda iri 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 iri, wanda suka haɗa kai da ƙasashen waje da a cuta mana. Sai a zo a ce a mu yahi shi kenan, wannan dara ba mu yarda ita ba. Kuma shi da kanshi ya ce in ya cuci 'yan Nijar Allah ya rama mana.
Sanin kowa ne rikicin siyasa a baya ya haddasa gaba da kyamar juna a ƙasar ta Nijar, wanda ake ganin muddin dai ana so a ci gaba sai an yi watsi da wannan mugunyar ɗabi'a. Kuma cewar Alhaji Baba Elmakiya, shugaban ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Sedel Bar Diashi Nijar, su dai suna da yakinin cewa da kyakkyawar niyya dai shugaban ƙasa ya waɗannan kalamai.
Kun san yau shekara 35 baya da an kai siyasa a ƙasar Nijar, mata kuma sai rabuwan kanu har ta kai mu an zama gabata wanda ya san kai zaman jagorancin ƙasar Nijar suna kyamar juna, ba su san ganin juna. Muna ganin da su ne yake, amma babu hujja a ce shugaban ƙasa yana zancen a yahe wa'anda san kai ba haka ba ne. Tunda mu mai imani shugaban ƙasa duk ran da ya wuto ya bayani yana cewa ai sun zo ne ga sunan al'umma, sannan kuma in sun ci amana al'umma Allah ci amana su. Mu mai imani da haka nan.
Wasu ma da ba su yarda na muryoyinsu ba na ganin cewa yafewa juna lalle yana da kyau, amma kuma me zai hana shi shugaban ƙasar ya soma da yafewa hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da ma sauran firsinonin siyasa, yayin da wasu ke ganin cewa ita yafiya tana da kyau, amma bayan an yanke hukunci kan wanda ya laifi.
A jamhuriyar Nijar, ƙungiyoyin agaji da wasu 'yan ƙasa bayyana damuwa a game da matakin hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya PAM ko kuma WFP na saka Nijar ɗin daga cikin jerin ƙasashen duniya da za ta dakatar da baiwa tallafin abinci tun daga watan Afrilun gobe. Hukumar ta PAM ko kuma WFP ta ce ta ɗauki wannan mataki ne sabili da matsalar rashin kuɗin gudanar da ayyukanta. Tuni dai wasu ƙungiyoyi suka fara kira ga gwamnatin mulkin sojan Nijar ɗin da ta gaggauta ɗaukar matakan maye gurbin taimakon abincin da wannan hukuma ke baiwa jama'a, musamman ma mazauna karkara da kuma yara ƙanana a faɗin ƙasar. Ka dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da wakilinmu Gazali Abdou Tasawa ya aiko mana daga birnin Yamai.
A wata sanarwa ce da ta fitar a wannan mako, hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato PAM ta sanar da shirin dakatar tun daga watan Afrilun gobe da aikin ta na bayar da agajin gaggawa na tallafin abinci ga mutane mabukata miliyan 2 da suka hada da 'yan gudun hijira na cikin gida da sauran mutanen karkara marasa galihu a ƙasashen Nijar, Mali, Burkina Faso da Najeriya, da kuma mazauna yankunan da yaƙi ya ɗaiɗaita a ƙasashen Sudan, Chadi da 'yan gudun hijiran Mali a Mauritania. Kuma hukumar ta PAM ta ce ta ɗauki wannan mataki ne sabili da rashin wadataccen kuɗaɗen gudanar da aikin nata, inda a gaggauce ta ce tana buƙatar taimakon kuɗi tsaba miliyan 620 na dalar Amurka domin iya tallafawa waɗannan ƙasashe. To
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda mutane da yawa sun fito sun bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke ganin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janaral Abdurrahman Tchiani zai ci gaba da kawo tsaro a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kuma mutane da yawa a yanzu haka fatansu shi ne shugaban ƙasa Birgeniya Janaral Abdurrahman Tchiani ya ci gaba da gudanar da mulkinsa Sakamakon yadda wasu suke ganin cewa bai kamata ya ci gaba da gudanar da mulkinsa ba, kamata ya yi ya sauka a bawa farar hula. Wasu ma kira suke a dawo da tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Bazoum. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan waɗannan labaran da ka saurara. Kuma na san cewa dole za ka fito ka bayyana cewa ya kamata a dawo da tsohon shugaban ƙasar Nijar Bazoum, ko kuma kana ganin cewa bai kamata a dawo da shi ba. Ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon domin muna so mu tantance mu ga su waye suka fi yawa. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai ka kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, ka danna mana liking.